أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على سيد الخلق أجمعين، أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين وعلى أصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bi musabati taqdim a shafi na 7 shine farko ko bi masabati taqdim, wato ma'ana wannan yana matsayin gabatarwa, kamar za a gabatar da dan takaitaccen gabatarwa ne. Wato du'a iftita shaharan sa a wurin mabiya Ahlul Bait alaihi salam ya wuce a wani dogon magana akan sa, za mu shiga kawai sharhin sa. Sannan ba mu da matsalan isnadi kamar yadda yan sunna matsalan inkari, kar a kunna komai a bashar. Ba mu da matsalan inkari kamar yadda wasu yan uwa na sunna suke da yawan matsalan inkari da jayayya. Saboda haka nan za mu je abin da ke matsayin takadimi wanda shi na shirin ne ya yi, yana cewa addu'a sunfun min almunajat. Addu'a nau'i ne na gani, almunajat, na yin munajati bainal abdi wa rabbi, tsakanin bawa da ubangijinsa. Ya tazammanu shi ma ya tazammanu, addu'a yana kunsan cikin abubuwan da yake kunsa, wata wannan da za mu ambata ba shi kadai ba ne. Cikin abubuwan da addu'a yake kunsa, yana kunsan iha'at zatiyya lidda'i nafsihi, wato abin da ake furtawa da abin da mai addu'a yake faɗa, to yana furta irin yadda yanayin kansa yake, shine ma'ana iha'at zatiyya, yana furta yadda yake. Wato lokacin da bawa yake ganawa da shi da ubangiji shi, ba kawai yana gana da ubangiji shi ba, shi haƙiƙaninsa tana bayyana a lokacin. Yana iha'i, yana yin wahayi ma wanda bai san shi ba wane ne shi, ba Allah ne bai san shi ba, amma shi kan shi ma yana iya gano kansa a lokacin addu'a. An gane wannan? Yace cikin abin da addu'a yake kunsuwa ya kunsa shine iha'at zatiyya lidda'i nafsu, wato shine wahayoyi na zati, bayanai na zati ga shi mai addu'an kansa, fi ma ya talaffazuhu lisanuhu, ta hanyar abubuwan da harshen sa yake furtawa, qattan shilhu min wahadati yas, wanda ya iya yiwa abin da harshen nashi ke furtawa ya iya ya ramar da shi saboda kaifin yanke ƙauna in bakin addu'a. Wato addu'a ne zai zo ya fitar da shi daga wannan kaifin na yanke ƙauna. Wa qad tastanhidu himmatuhu lit-tawar wal jihad, wato in ba dan addu'a ba, matsaloli za su iya kai shi haddin su lalata shi, ya zamanto ya yanke ƙauna gaba ɗaya, yana jin cewa ba zai fita daga kowace irin matsala yake ciki. Ko kuma a'a, addu'a yana iya tuna mushi, tuzkiruhu, wa qad ta iya yiwa kuma tuzkiruhu, addu'a za ta tuna masa bima kada yansahu, a ba shi ba kai. Wa qad taskanhidu himmatuhu, ta iya addu'a ya yunkurar da himmansa lissaura dan bijirewar jihadi da jihadi. Addu'a yana iya haifar da haka, ba addu'a yana haifar da nukusi ba ne. Wa qad tuzkiruhu bima kada yansahu, addu'a na iya tuna masa abin da ya kusan mantawa, min wajibat, na daga wajibai, hiyala dinihi, dangane da addininsa. Don addu'a na ɗaya daga cikin abin da ya zama wajibi. To idan addu'a za ka yi shi, mutum zai lazumce shi, to zai mishi wahayin kuma sauran ibadu. Ai ka gaya ma mutum zai yana addu'a ba ya sallah? In dai manta da sallah ya kau da kai daga gare ta, to ya manta ko da addu'a. Bayan da za a ce ya bar sallah kuma yana addu'a, za ga wannan yayi ko baya azumi amma yana addu'a, kuma ki guje ma azumin sa gujewa ne ba wai na lalura ba, a gujewa ne na mene, na kangarewa. To kenan ashe addu'a yana iya tuna masa kusan abin da ya kusan manta na daga wajibai, ya lidini, dangane da addinin sa, aqidati, dangane da aqidarsa, wa risalati, dangane da saƙon sa. Haza fadlan an anna du'a aslahul mu'min. Wannan duk wancan banda wancan bayanan da fa'idojin addu'a, banda cewa kuma addu'a makamin mumini ne. Mumini baka da abin da ya wuce addu'a. Idan muka ce za mu zo mu kutsa cikin rayuwa, mu kutsa cikin wannan halin da ake ciki, mu kutsa, za mu ga cewa sabubban halaka gare mu gaba ɗaya sun yawa, sun fi ƙarfin mu. Mu nawa ne a gaban matsaloli da a gaban hamayya da abubuwan da ke hamayya da mu, wanda ke bayyana banda wanda ke ɓoye, wanda baka sani ba ya fi yawa.
Kalubale na rayuwa wanda baka sani ba yafi yawa, amma abin da kowanne ka ɗauke shi zai iya halaka mu, zai iya kai mu ya baro mu, wanda da sai yanke maka ƙaunar rayuwa. Kila sai dai mutum ya tunanin raya ta kansa, menene amfanin wannan rayuwa? Wanda ba su da itiwadi da Allah, ba ruwansu da addu'a. Idan dan bala'i kadan ya sauka zuwa gare su, zo ka ga mene, zo ka ga irin fasa'i da suke shiga. Har ma wani ya dinga cewa, "Why me?" Kan shi yake kallo. To mai addu'a kuma, wahayin da addu'a yake masa da abin da ke sa shi yana addu'a, Ubangiji yana iya haramta mishi wani abu dan wani, wanda wannan yana iya haifarwa ka haramta ma kanka abin da kake so. Wa yud'imuna ta'ama ala hubbihi miskina. Dukiyar ta zo hannunka, lafiyan ya zo, ka ɗauki kuliya ɗinka guda ɗaya, ƙodarka guda ɗaya ka ba wani. Kai a rayuwar inda ana iya ba da ta, kai kana shirye akwai wanda zaka iya ba rayuwarka. Ka je ka ba da jininka, ka kwanta a ɗebi jininka a zuba ma wani. In dukiya ce mai wadda ita ce tafi tsanani ga shaidan, ya fi fito ma mutum ta nan. Shaidan ya idukum alfaqar, shaidan yana muku alƙawari da fakiranci ko da yaushe, haka ne? Shi kuma Allah yana muku azi da magfira da gafara. To wannan dukiyar zaka ga yadda zaka cire ta, kana buƙatar ta. Wa yut'imuna ta'ama ala hubbi. Wai menene aya tana cewa na wannan isari? Wa yusiruna ala anfusihim law kana bihim khasasa. Suna biyan gabatar da bukatan wasu su lokacin da suke da buƙata. Kana da bukatan wannan abun, zaka ga ka cire, kai kuma ka biya ma wani buƙata. To addu'a, irin wayannan matsalolin, in bacin addu'a, in bacin imani da Allah, zaka ga abubuwa ne da za su dukar da kai a rayuwa. To amma imani da Allah shine yake sa ka mai sadaukarwa ga wani. Saboda haka bai kamata kenan ashe matsala ta zo ta dukar da kai ba. Sannan kuma addu'a baka da makamin da ya wuce ta, saboda an fi karfinka, ɗabi'a ya fi karfinka. Bush saboda kangara, ka san sun daɗe suna ruwan wuta a Iraki. Duniya har ta Amerika ma bata yadda da irin abin da Bush ya ɗauka na matakin aje a ta ruwan makamai a kan Iraki ba. Sai Allah ya jarabce su da Katarina, in ba ku manta ba. A kaga ana cikin wannan abin ne da yake suna karanta psychology mutane. To yanzu ba saboda an kai muku hari September 11, an yi an kashe muku mutum 5,000 ko, to shine kaje kuka haukace, kuka shiga Afghanistan, kuka je ina ne, kuka banda wanda suke na ɓoye, a hada wannan da wannan fada su gara. Har yanzu abin da muke cikin shi natijan fushin America ne na an kai mata hari a 11 ga watan September. Ko yadda har yau natijan da sakamakon abin da ƙasashen musulmi ke ciki, dukkan kurat na ƙasashen musulmi an tada su, suna kashe junansu, suna jijiyar wuya kan junansu. Duk natija ne na America tana kashe kuɗi da yawa dan haka. Dan menene? Dan an kashe 5,000 a saboda haka America lokacin da aka Katarina ya faru, sai aka nuna Bush yana cewa, "Will fight the nature, we will fight the nature." Za su fighting nature din makanta. Wato ajin tambayan da zaka suranta maka kanka, okay, idan kun kai hari Iraki saboda an kawo muku hari ne, wasu mutane suna nan, to yanzu ga nature ta kawo muku hari, cewa za ku yi da ita? Yana dai wanda ba wata kasa ba ne shi. To iran da yake ma wannan tunani ne, za mu fighting nature din, nature din ma in ta zo ita za mu fighting din. To kaga wannan bai da imani, saboda nature ta fi ƙarfin ka, ba za ka iya yakanta ba. Ka duba irin iska ta zo ta ɗauke trailer ta sama da ita, ya za ka iya yakinta? Irin bannan da za ta yi maka ba za ka iya dawa da shi ba, kuma ba ka da tabbas ba za ka iya maganin ta ba. Ba za ka iya cewa bari ka, sai dai ka ce bari ka rage natijar ta. Kuma shi ma abin da za ka rage natijan ikon Allah ne. Allah ne zai baka ikon. In ya ga dama wannan sababin sai ya ƙyale guguwa ta zamanto ruwan sama da ni'ima ne ya zamanto bala'i, rana ya zamanto bala'i, zafi, sanyi ya zamanto bala'i. Ba abin da ba zai zama bala'i ba in Allah ya ga dama. Ni'ima wanda ni'ima ne sai Allah ya juya shi zama bala'i a rayuwar mutum. Haka ne ko ba haka ba? The same. To kaga addu'a baka da abin da kai ya wuce ta kai mumini, saboda zaka ga nature ta fi ƙarfin ka, makiya sun fi ƙarfin ka, gabas da yamma, kudu da arewan ka an rufe ka gaba ɗaya, baka da wani hope. Amma in kana da Allah kana da dukkan. Imam Zainal Abidin yana faɗa a cikin mene, a cikin addu'a wanda karantarwa ne, karatu ne addu'ansa. Addu'an Imam Zainal Abidin tanan ya shigar da ma'arif, ya ce ma za faqada man wajadak wa ma za wajada man faqada. Wanda ya same ka mai ya rasa, sannan wanda ya rasa ka mai samu, mai ke gare ka. Duba wannan magana: wanda ya same ka ya Allah mai ya rasa, wanda kuma ya rasa ka mai ke gare shi. Wannan kalma mai daɗi da Imam Zainal Abidin salamullahi alaihi yake faɗa cikin addu'a. Da haka kai in kana da Allah kana da dukkan, in kana da addu'a kana da dukkan makami. Kama warada fil hadisi sharifi, kamar yadda zuwa cikin hadisi mai alfarma, silahuhu allazi yarfa'uhu wajhi zalimin. Matakin shi ne maka Makamin shi ne wanda shi zai daga a fuskar azzalumai wanda sun fi ƙarfin shi in za a ɗauki makaman natija, makaman ɗabi'a ne. Amma addu'a fa, sun fi ƙarfin ka addu'a? Ba su fi ƙarfin ka addu'a ba. Idza ayatu silahuhu, idza ayatu subul, idan hanyoyi sun wahalshe shi, at'abatu, ayatu yani at'abatu, idan hanyoyi daban-daban na yau da gobe sun wahalshe shi, ina zai koma ya samu sa'ida? Addu'a shine makaminsa. Kama fa'ala al-imam Zain al-Abidin salamullah. Imam Zain al-Abidin sahibin wannan addu'o'in, sahibin sahifatu sajjadiyya, muna fatan insha Allah wata rana za mu sanya sahifatu sajjadiyya gaba ɗayan ta mai muku sharhi addu'o'in da ke cikin sahifa daga farkon ta har ƙarshen ta, sahifar jami'a gaba ɗayan ta. Ka je ma'arif, darsa nake cikin ta. Yanzu ka duba Risalatul Huquq da Imam Zainul Abidin ya faɗa, gaba ɗaya shafi nawa ne? Yau shekarar mu nawa muna sharhin? Kuma ku yadda da ni, ba mu ɗauki kashi 1 bisa 10 sharhin Risalatul Huquq wanda ni na sani ba, wanda ni na fahimta ba. Kuma abin da ban fahimta ba yafi yawa kun san ga wanda akan wanda na sani. Abin da ban sani ba yafi yawa kansa. Amma yau shekarar mu nawa muna Risalatul Huquq, wanda inda lafazin kawai sharhin lafazi ne da a zama zama biyu kawai mun kammala Risalatul Huquq, minti 30 30, minti 25 5 da mun kare. Amma yau shekara nawa muna sharhin Risalatul Huquq? To darsa ne Imam Zainal Abidin haka ya aikata a lokacin da rayuwa ta sa shi cikin a gaban idan saka kashe mahaifinsa. Sannan halifofin da suka zo suka yi zamani bayan sa suka zamanto azzalumai ne baƙaƙe. An riga an share musu hanya. Muawiya da Yazid sun riga sun share musu hanya, saboda haka nan sun hau ko su ɗora zalunci suke. Imam Zainal Abidin a gaban idan shi ake kuma, amma Allah subhanahu wataala ta albarkacin addu'a ya nasara, ta albarkacin irtibadinsa da imaninsa da Allah ya bar zuciyarsa a cikin, ya bar samuwarsa da girmansa a cikin zukata. Wata rana Halifa Abdulmalik bin Marwan ya je na sanya dawafi ga ɗakin Ka'aba lokacin ana aikin hajji. Duk ya kai ya sumbaci bakin dutse, duk inda ya kusaci gurin, saboda mutane sun yi rintsu da yawa, kuma mai sarauta ba ya san shiga cikin jama'a rintsu, sai ya dawo ga fadawa ga kuwa. A ƙarshe sai aka ce aka dace, aka ce yalla bai a dai dan zauna zuwa anjima mutane za su ɗan rarragu, ko kuma alal akalla za a yi control mutane, to sai a samu aje a sumbaci. Kuma ba kamar yanzu ba ne, amma dai mawsumul hajji dama yana attracting mutane. Ba abin da za a yi masa, sai aka je aka sa masa karagar mulki, ya zauna a can kusa da Ka'aba yake ya zauna. Wani fadawa suka zo suka kewaye shi, ana ta mulki, ana ta fadanci. Ana nan sai Imam Zainul Abidin salamullahi alaihi wa sallam yana zuwa, mutane duk sai suka gafara. Mutane duk sai suka gafara. Imam ya je ya sumbaci wannan abu. Wannan abun ya fusa da Abdul Malik bin Marwan. Ya san Imam Zainul Abidin, sai ce: "Man haza?" Sai ce: "Wane ne wannan?" Akwai Farazdak daga cikin mawaƙan Ahlul Bait alaihi salam, ya bashi baiti wajen baiti 20 a zubai. Hadha allazi ta'riful bataha wa ta'atuhu. Wannan shine wanda ƙasar Makka ta san takonsa. In ya taka ƙasar Makka ma ta san ya taka ta. Wal hal ya'rifu menene, wane ne ya arifu wal hallu wal aql. Haka ne yake cewa wanda suke baki ne da mazauna Makka sun san shi. A cikin waken yana faɗi cikin abin da na riƙe, hadha allazi in kunta jahilu, yake cewa hadha ibn khair khalqillahi in kunta jahiluhu bi jaddihi anbiya'ullahi qad khutimu. Yace wannan shine mafi alkhairin halitta in ka jahilce shi, da kakan shi aka rufe mene, aka rufe manzanci. Bi jaddihi anbiya'ullahi qad khutimu. Sannan ya ce dan Fadimatu Zahra, dan wane ne da wataran in Allah ya sa, tunda muna a tarihin Imam Zainul Abidin, za mu zo muku da baitocin mu karanta muku ku ji abin da Farazdak daga cikin mawaƙan Ahlul Bait ya faɗa dangane da Imam Zainul Abidin salamullahi alaihi. Saboda abu sace da sane ya kaman bai san shi ba. Haka ne, kowa ya san shi. Yace kowa wanda ke zaune a Makka da wanda ke wajen Makka da bako da ɗan gari ya san shi, kuma ga iyayensa, ga babansa, ga kakansa, ga wane ne ya faɗa daga gare. Saboda haka sai bar mahallin shi a cikin zukata. Imani kenan. In kai imani da Allah daidai gwargwadon takawanka da imaninka da Allah subhanahu wataala, sai jefa ƙaunarka, sai jefa girmamawanka cikin zukatan mutane. Ba kai zai kai wannan aikin ba, Allah ne zai yi. Duk lokacin da kace kai ni bari in yi, to kuma a lokacin sai Allah ya baka da kanka, kai zai ka faɗi a ƙarshe. Wanda duk suke struggle su ƙoƙari su nuna kansu, su ƙoƙari su samar da daraja a idan jama'a, sun kasa samun daraja a idan jama'a. Wanda ka bai yin wannan sa'ayin gaba ɗaya, hankalinsa ma bai je wannan wurin ba, kuma sai Allah subhanahu wataala ya jefa zai annabawan Allah.
Su Fir'auna ala fil ard, kamar yadda muke karanta muku. Amma da Allah ya tashi jefa ƙauna a cikin zuciya da haiba da daraja, Annabi Musa ke ganin darajar ba Fir'auna. Ana jin tsoron Fir'auna kwa dorai. Saboda haka duk abin da za a ki ko abin horonsa ana ko shalantar, amma in dai Annabi Musa ne zaka haɗu da shi, to zaka ga haiba ta dana wurin. Haka ne ko ba kana? To wannan shine kamar Imam Zainal Abidin. Wa silahu allazi yamtashiquhu fi harbihi, takobinsa wanda yake zarewa, ya khurijuhu, wanda yake zarewa fi harbihi darus, a lokacin da yake mummunan yaƙi, alharbur darus, yaƙi lokacin da ya tsibbanta da tsanani, matsanancin yaƙin sama a nafsihi, a lokacin da ka shiga kan yaƙi da kanka, addu'a tana taimakon ka. Addu'a ba kawai tana taimakon ka a makiyin waje ba ne, addu'an ka tana taimakon ka akan makiyin kanka. A'ada dole insan nafsuhu allati bayna jambai, in ji ruwaya, wanda ya fi adawa daga mutane, wanda ya fi mutum zama makiyi shine wannan nafsin nashi da ke tsakaninsa. Innan nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Duk makiyin waje bai kai ƙarfi akan nafsin hawan nafs da kake gani. San zuciya ba abin da yake kin mutum kamar sa, kuma shi yake jefa dan adam inda yake jefa shi. Haka ne ko? Shi yake jefa shi kafirci, shi yake jefa shi zaman fasiki, shi yake jefa shi kangarewa Allah, wani lokaci ya zagi Allah. Shaidanin waje ba zai iya sa mutum ya wannan ba, amma shaidanin ciki gashi nan yana sa mutum wannan. Shine mene ya ce to baka da makamin da ya wuce hatta yake cewa ilahi iyyaka ashku nafsan, mene ya Ubangiji gare ka nake kai kukan nafsan lil ammarati, mene rai wadda menene ne, inna nafsa la ammaratin bisu ammara. Ya gare ka nake kai kukan wannan nafsin wadda take ba mai yawan horo ne da mummunan abu. Imam Zainul Abidin ke faɗa cikin addu'a, ina jin za mu karanta shi a cikin addu'a da Allah da kalkadari. Gare ka nake kai kukan mene wannan nafsin wanda take yawan horo da abinki. Saboda haka baka da makamin da zaka iya yakan nafsin nan idan ba addu'a ba. Wato makamin addu'an ka kawai ba addu'a mu na mutanen duniya ba, addu'a mu na mutanen duniya muka je neman duniya mu manta da lahira. Sai Allah ya baka duniya ya zara lahira. Ga duniya kana jin da baka ji daɗin ta. Allah ka bani kuɗi, kuɗi ne bani da Allah ka bani kuɗi, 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 Allah ya baka kuɗi ya zara lafiya. To kuma Allah ya baka rashin lafiya, ga kuɗi ina da shi, Allah Ubangiji ka bani lafiya, gashi ba zan iya ci ba, sai ya baka lafiya din ya zara kuɗin. In aka zare maka ba za a baka complete abu da kake zamanin ba, amma ka nemi lahira ka kuma nemi duniya. Allah bai yadda ka nemi duniya ita kadai ba, bai yadda ka nemi lahira ita kadai ba, bai yadda ka nemi duniya. Wabtagi fi ma ataka Allah. Annabi Musa ne yake faɗa ma, ne yake faɗa ma Karuna, wabtagi fi ma ataka Allah dar al-akhirah. Abinda Allah ya baka duka ka nemi lahira ne da shi, shine fact. Saboda ita ce matabbata. Na gaya muku ai, mutum a lokacin mutuwan shi, lisanin halin shi zai bayyana, zai kalli dukiya, zai kalli iyali da yaya, zai ce musu me za ku bani, ni ne nake ta wahalan tara muku, me za ku bani, ni ne nake ta wahalan tara muku, ni ne nake ta ɓata da mutane don ku, na ɓata ta da Ubangiji don ku, duk tunani na ku ne, in tara muku, in gina muku, in miko mai to me za ku bani lokacin mutuwa? Lisanin halin ƴaƴan me yake cewa? Za mu yi maka alfarma ɗaya mu gaggauta kai ƙarami. Iyakan abin da ba wani to dangi da mata da ƴaƴa da wane ne da masoya da me za su yi maka a lokacin da rai za ta a lokacin da rai za ta fita, lokacin da za a yanke harshe, me za su yi maka? Ba abin da za su iya maka. Saboda haka alfarmar da za su yi maka su gaggauta kai ƙarami. Ya kalli dukiyarsa ya ce saboda ke har Ubangiji na saba ma, sallah wajibai na na sake, wasu wajibai na sassauci, na yi roki, to yanzu ni kuma ga ina da buƙata, me zaki bani? Ta ce zan baka, zan yi maka alfarman likafanin da za ka yi ka da shi. Iyakar dukiya abin da baka kira. Wai duk duniyar nan fa da muke tara ta, to a ƙarshe likafani za ta ba mu a lokacin mutuwa. Amma in ka tara lahira, in ka tanaji lahira, a lokacin da za a karɓar maka mumini, tun daga lokacin da za a lokacin karɓar rai yake samun sauƙi har dukkan matakai. Kuma lokacin da za a yi zai rayuwar shi na barzahu, rayuwar daɗi zai ya ayyatuha nafsu mutma'inna irji'i ila rabbika radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wa dkhuli jannati. Tun daga marhalar ɗaukar rai har zuwa mala'ikan da ke ɗaukar rai Azra'ilu, shi zai ringa lallaban wane wanda yake ɗaukar masa rai na daga mumine, zan maka a hankali, zan bi ka a hankali, zan saboda kai abin so ne a wurin Allah ta'ala, kai ne tsada ne a wurin Allah ta'ala, Allah na san. Sannan an riga an cire ran nan, Hadisi yana cewa mumini idan ya shiga kabari, kabari kala biyu ne: kabarin darsa, kabarin akhlaq. Ya bambanta da kabarin fiqh. Kabarin fiqh shine ramin nan da muke gani. To amma a akhlaq, a malakutin hakika, manzon Allah yana faɗin alqabaru imma rawdatun min riyadil janna aw hufratun min hufarin niran. Kabari ko da ya zama dausayi daga dausayin aljanna, ko ya zama rami daga ramin wuta, ɗaya daga cikin su, babu na uku. Amma kai ba za ka gani ba, mutanen duniya da suke abin nan, amma shi duk mamaci yana kallo daga lokacin da aka cire ransa. Fa kashafna anka ghita'aka fa basaruka al-yawm hadid. Saboda haka shi yana kallon komai yanda yake. Dama annasu niyamun, bacci ne ai ake, mutane bacci suke, idan sun farka, idan sun mutu sai su farka. To muminin nan, in an ce kabarin wannan kabarin hadisai da darasa yana ta, to akwai wanda kifi ke cinya, akwai wanda kura ke cinya, ko zaki ko na, akwai wanda bai da kabari wannan na zahiri, amma kuma an dangana mishi kabari ko ba a dangana mishi. Dan haka kabari biyu ne: kabarin zahiri wanda muqaddima ne zuwa kabarin badini. Kabarin badini ko a cikin wa kake zaka tashi, ko a ina mutum yake, wannan wuri an yayi transfer ne, mutuwa transfer ne daga wani wuri zuwa wani. Haka musulunci ya tana dan mana tunani. To mumini idan ya shiga kabarinsa zai ga kalallukan wane, zai samu wasu halittu masu haske da masu kamshi, masu daɗin kamshi a cikin kabarinsa guda bakwai. Su za su kewaye da shi tsakanin damansa da hagunsa da daidai kafansa da daidai kansa da samansa. Su ne za su kasance tare da shi, su ne za su yi magana da juna. Wadda take daidai kansa tafi kowace kyau a cikin halittun nan. Za ta ce, ku kuma su wane ne? Allah ya kyautata ku, Allah ya dan kanshin ku da daɗi, ku su wane ne waɗannan? Jazakumullahu khairan, Allah ya saka muku da alkhairi. Ta gefen daman shi ruwaya yana na cikin Biharul Anwar, zai ce ni ce sallar sa da ya kasance yana kyautatawa. Ta gefen hagun sa za ta ce ni ne azumin sa da ya kasance yana yi. Ta wani gefe za ta ce ni ne bautan ayan yayin kyautata ma iyayensa da ya kasance yana yi. Na wani ɓangare zai ce ni ne zakkokinsa da sadakokinsa da ya kasance yana yi, infakokinsa na dukiya da ya kasance yana yi, har kuma na experience, duka infaki ne. Wane ne zai ce? Da duk za su yi ta'arifin kansu, sannan za su haɗa baki gaba ɗaya su ce to ke kuma wace ce? Ga kin fi mu kanshi, kin fi mu kyan gani. Kuma za su ce ni ce wula'ar ta ga Ahlul Bait alaihim assalam. Za su tashi wa ali Muhammad. Wannan shine abin da duk a duniyar nan ake sha'awar mutum ya raya kai. Duk hadisai da ayoyi da wani ne abin da suke mafi karanci ka samu wannan. Ba za ka yi zama masu ne ba, ba za ka yi bauta Allah subhanahu ko ka zama waliyi na can sama ba, wanda zai bauta Allah dan ya cancanci bauta, wanda zai lisanin halin shi yana cewa Ubangiji, duk inda zaka kai ni ka kai ni, in ga dama ka kai ni wuta ka kai ni, amma ni dai bautanka ba abin da ya kai shi zama wajibi a wuyana, saboda kai ka cancanta bauta maka. Wasu mutane suna bautan Allah dan tsoron wutansa, wasu suna bautan Allah dan neman aljannansa. Da ni da ku ɗaya daga cikin waɗannan. Imam Khomeini yana fassara wannan hadisin yana cewa su zuciya tsoro ya fi galaba a kansu, wasu kuma kwaɗayi ya fi galaba a kansu. Wanda kwaɗayi ya fi galaba a kansu yana bautan Allah sai hurul aini, an ce akwai hurul aini, a ce akwai bishiyoyi aljanna. Ya ce a sallan ka ringa tuna irin waɗannan gidan zuciyar ka shi ya fi galaba dan ka samu hudurul qalbi a sallah. Haka Imam ya faɗa a cikin Adabu Salat. Ya ce ka ringa kawo wannan, ka fito ta wannan ƙofa. In kuma dama firgitacce ne kai, mai yawan tsoro ne, har da in dare yayi sai an zo an taya ka kwana in ba kowa, ko ka kawo wuta, wutar jahannama, ramin kabari, wane ne, macizai, kunamo da ke cikin kabari, cizo da wannan ne, sai ka kana kuka. Yace in ka rayu a cikin irin wannan abubuwan da ka sani wanda ka ji ana faɗa, sai ma ka ji kana kuka a cikin sallan ka, sai mantar da kai manja da wane ne da barkono da attarugun miya wanda za a ta tunanin shi a cikin sallah, ko ba ka nan ba ne ba. To saboda haka nan duk aikin annabawa, alal akalla mu yan kasuwa ko kuma bayi, tunda haka hadisi ya ce wasu suna bautan Allah dan neman aljanna ne, bautan yan kasuwa ne. Wasu suna bautan Allah dan tsoron azabansa ne, bautan bayi ne. Wasu suna bautan Allah dan ya cancanta su bauta masa ne, wani shine bautan yaya. To sai da ba ina koya mana wannan, yana cewa da ni da ku dukkan mu tsakanin yan kasuwa ne da bayi. Yace mun ƙoƙari mu isa bayin ko mu isa yan kasuwan ma. To duk struggle din Allah kalla mu zama bayin ne ko mu zama yan kasuwa, mu bauta Allah dan neman aljanna sa ko dan gudu in aka je lahira dai babu matsala. To mu ba kuma me zai faru ya je faru ba shine ba, in dai ba matsala a lahira. Wannan cije cijen kabarin ba za ka yi jure musu ba, wutar lahira ba za ka tafi. Sheikh mai wannan littafin, na karanta shi a mukaddiman tafsiri, yana ce in kana ta baban wuta, ka ɗauki ashana ka kunna ka wutan, ka sa hannunka ka zuwa minti nawa za ka yi jurewa. Ya ce to wannan wutar lahira ne wanda rana ma tana kokawa lokacin da ta numfasa. Rana kilomita nawa ke tsakaninmu da rana? Miliyan nawa? Mil kai, mil miliyan 12 da motsi ke tsakaninmu da ranar nan, ke tsakanin duniyar mu da wannan rana. Mil miliyan 12, mil miliyan 12 ne.
Da mene da wani abu, kilomitoci nawa ne ke tsakaninmu da rana? To idan ta numfasa a cikin numfarfashi ƙwaya biyu da take a shekara, to an ce rana tana kokawa, tana cutuwa da zafinta. Me yasa ba zuwa duniyar rana har yau? Saboda zafin rana. Yau an dan yi zafin rana ko ba yau an dan taba mu ko ba dan kadan cikin da in ka duba zaka ga gaba ɗaya 36 bai kai ma 40 ba, 36 zuwa 38 daraja din 36, 38 haka nake gani a mota, bai wuce haka nan, bai kai 40 ba. Wani lokaci a Kano 40, 42, 43, ka ji kaman ka tsala ihu, ka rasa inda zaka sa kanka, inda da ruwa zaka iya nutsewa a cikin shi ma ka zauna a ciki, da zaka shiga cikin wannan ruwa din saboda tsabar zafi. Wannan ranan kenan. To haka nan, to a ce maka wai kana raye ne a cikin wata wuta sunanta jahannama, kuma wannan wuta din ita ba kaman wutar duniya ba ne wanda take ifna'i, wannan an kunna wannan abun to sai dinga konewa. Duk azabar da yake sha, idan wutar ta ci nan, nan ya zama toka, to azabar ya gama karewa. Yanzu azabar yana nan yana cin nan ne, in ya kare ya kare. Ita wutar lahira ba gare, wutar duniya ifna'i take, amma wutar lahira ta tsaliwa alal afida, in ji alqur'ani, allati tattaliwa alal afida. Ma'ana ita tana tanajin mene? Tana tanajin jikin da take ci ne, yana ci ne, yana kuna ne, to kuma yana ƙara tanajin ta. Mana shi ita wutar ita ce makamashin kanta, jikin ba karewa yake ba, ana yana ƙonuwa ne, sai yana ƙara zama kuma yanzu ya fi da cancantan wuta, ya fi da son wutan ma, saboda ita kanta wuta cikin fushi take ƙonawa, shi kanshi jikin cikin fushin wanda yake da shi yake karɓan wuta, kuma Allah wajen suke da shi. To duk wannan ma ba shi ne ba. Imam Ali a cikin du'a kuma yake ce fahabni sabartu ala harri narika fa kaifa asbiru an nazar ila karamati. Shine malamai suke cewa Imam yana ba da arfe musamman, suna cewa azabul firaq ya ma fi tsanani akan azabun wuta din, rabuwa da Allah to ya ma fi zafi akan kuma saboda a ranar ne wasu kuma suke da kyakkyawan ranar ne alaka su kyakkyawa ta duniya take misaltuwa kuma ta misalta ta bayyana sosai na wasu mutane. To mu kuma a ranar ne kuma muke shan wahala. Me aka yi ke? To a cikin wannan mukaddama ba har wannan nafsu din ba mu da makamin da yake kai mata ɗauki, yake kuma nasara akan yaƙatta kaman shi nafsul ammara bisu, inna nafsul ammaratun bisu illa ma rahim rabbi. Wa silahu fi masiratihi alhasisa na hausu wa takam. Kana da wani makami a lokacin da kake yin masira hasisa, masira hasis wato ma'ana mai naci, tafiya mai naci, mai ban san yadda zan kira shi ba, naci da kuma duk abin da aka siffanta shi da hasis, kamar albaisul hasis na Ibn Kathir, littafi na cikin ilimin hadisi, albaisul hasis ya kira shi. Wannan kalmar hasis din yana nufin abin da ake yin shi da naci da mita. To irin mitan da mutum yake a masirarsa na neman ɗaukaka da neman kamala, ba dan akwai kamala ba, ba za ka neme ta ba. Muna kuskurewa ne ai, sai mu ɗauka kamala yana nan a kuɗi ne, ko kamalan yana nan a mulki ne, ko kamalan yana nan a duniya ne. Sai mu haɗa dukkan hankalin muna neman wannan mulkin, ko muna neman wannan kuɗin, ko muna sai mu ɗauka kamala ne. An ce wani ya je Kano ya ɗaga naira 20 ya ce ya Ubangiji ka san a Kano in dai mutum bai da wannan ya to kaga ya ɗauka cewa a ɗauka a kanan haka ne. To sai a ce mishi kanan gaba ɗaya gaba ɗaya ta ɗauka kamala din wannan 20 naira. Saboda Allah ya zuba mashi ruwan 20 naira, ta musu ruwan 20 naira, ya gama masa matsala gaba ɗaya. Shi an hada shi da 20 naira an gama masa matsalar duniya, to ta lahira ba. Shi kanshi ta duniya ma inda zai lura da kyau, da mu ka samu kuɗi da mu ka fi shiga danja. Ya wannan zamanin da muke da wannan rayuwa yi da mu kwakwalwar ka ta shigaltu da su wane ne, shigaltu da su wane security ne, wane ne banki ne, wane matsaloli in ka sarrafa su ma ka ma fi samun sauƙi. Ka gane ko ba haka nan ba? Shi shine ke ba da lokacin da mutum yake neman ɗaukaka a sumu wa takamul, yake neman takamuri na rayuwa, wal irtiqa, yake sanya cira ta zuwa sama, shi kadai ne makaminsa na lokacin da zai jingina da shi. Ga nadi na mu tambaye shi, dan me yake kiran ka nadi? Ba da yawan karanta nadi ba, a struggle na neman kamala, na neman ɗaukaka a wurin Allah ne, na duniya ne duka. Ba a nan ne muke samun malam wasala. Wa silahu fi kadhihi alhatami, shine makamin mutum a lokacin gwagwarmayarsa na hatami wadda ba makawa a kanta, na haul haq. Lokacin nan ai muna tafiya ne, ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kada'an famulaqi. Ya kai mutum, kada innaka kadihun, kai mai duk wannan wahalar da kake zuwa Ubangiji kake da. A fasaran wannan aya very interesting, idan arafai suna fassara maka sai kaga baka san ma'ananta ba sai ka je wurin arafai.
Masu lugha suna fassara maka, sai su fassara maka fassarar lugha, su ce ai ko kaza, ai ko kaza, ai ko kaza. Idan arifi ya zo na fassara maka wannan, sai ka ji ya zauna a zuciya. Nake faɗin cewa dole mu faɗi cewa tafsirin arifai din ma tafsiri ne da ya samo asali daga masumai, ku gane. Amma masumai suna keɓe ilimin su, jauharin ilimin su ga wane? Ga wanda ya cancance shi, ba kowa suke koya ma wannan ilimin ba. Saboda haka akwai ilimin awam, akwai ilimin khawas, akwai ilimin khawasul khawas. Imam Zainul Abidin ya faɗa Alqur'ani akwai ishara a cikin shi, akwai lata'if a cikin shi, akwai haqa'iq a cikin shi. Yake al haqa'iq na waliyai ne, annabawa da waliyai. Al lata'if na wane ne? Na nau'in mutane ne. Sannan kuma isharat na wane ne? Kowa da irin nashi. Haka ne? To yake cewa kadahin nan da muke a rayuwa, ya ce babu wani mutum a duniya face yana wani kadahi, face yana faɗi tashi don ya samu wani abu. Wani yana faɗi tashin a siyasa ne, wani yana faɗi tashin a promotion ne, wani yana faɗi tashin a menene zan kira shi, a neman mulki ne, sarauta, wani yana faɗi tashin shi neman kuɗi ne, wani yana, ya ce dukkan waɗannan in ka ɗauki ka'ida guda ɗaya a gefe, ita ce wadda take cewa mutum baya injizabi zuwa ga abin da babu. Duk abin da babu shi mutum baya injizabi zuwa gare shi, baya jayuwa zuwa gare shi. Ashe kenan lokacin da yake tafiya zuwa ga waɗannan abubuwan akwai su ne da gaske. To amma su ne waɗannan din da yake tsammani, yake cewa yanzu idan kai a halinka, idan let's say, ai ina ba mu ɗan ƙaramin takadiri irin namu ne na struggle ɗinka duka gaba ɗaya, yanzu sa'ayin mu a nan jiya bambanta. Kila sa'ayin da Malam Adamu zai yi ba shine irin sa'ayin da Nadi zai ko Malam Bashir ba. Sa'ayi a rayuwa, ko da a sa'ayin neman kuɗi ne, sa'ayi za ka ga, na gaya muku, akwai wani mutum yana addu'a, ana bin shi bashi, mutumin kirki ne, sai kuɗin shi ya kare ya kare, haka da ana bin shi bashi, ya koma wurin ai to kullum bai daina zuwa sallar sa, bai daina zuwa masallacin shi, bai daina zuwa ba, rashi bai canza shi ba. Wannan shi da imanin ai, rashi bai canza shi ba. To amma bashi ya dame shi, saboda masu bashi sun fara damun shi. Shin yana addu'a a ɓoye haifar ya bayyana. Can kuma gefe akwai wani shi kuma ya shigo da nashi buƙata. To irin wannan, banda wannan din, wancan din da ya shigo sai ya ji wani a gefe yana, "Ya Ubangiji, matsala ta ta 5,000 ne, Allah ka sa in samu wannan 5,000. Ina zan samu 5,000 yanzu wanda zan je in yi kaza, in biya wannan kaza?" Shine wani ya fito daga wani lungu ya ce, ya ɗauki 5,000 dunkulo miƙa mishi, ya ce, "Da Allah fita daga masallacin nan, ga 5,000." Ya ce, "Ana manya manyan matsaloli, kai ka bar mana Allah da Allah, hankalin shi ya dawo wurin mu, kai ka ɗauke hankalin shi da ƙananan abu, da ƙananan matsaloli." Saboda kaga wannan ya je tambaya Allah miliyoyi ne shi. Inna sa'yakum la shatta. To dukkan mu muna tsammanin wane? Muna tsammanin shi wannan yana tsammanin kamalar sa wannan 5,000 din ne. In ya same ta kuma, ka yadda da ni, problem din ba zai wanke ba. Wancan da yake neman miliyan 100 ya ɗauka matsalar sa miliyan 100 ne, ya tambayi kuma a gaba wanda yake da miliyan 100, ko shi jiya lokacin da ya samu miliyan 100 sai miliyan matsalar sa ta kare. Ai na ga muku a nan gurin, na ce ƙarshen ta mu a nan fa mun fi Dangote kwanciyar hankali. Yanzu malam ya ƙarshen ta ya fi Dangote kwanciyar hankali, ni na fi Dangote kwanciyar hankali. Saboda mene? Saboda an ce shi ya fi kowa kuɗi a Afirka. Kana tsammanin haka kawai ake faɗan wannan kuɗin shi ba? Yana cikin wanda suka fi kowa kuɗi a baƙaƙen fata a Najeriya kan ba wanda ya kai shi, Afirka ɗin ba wanda ya kai shi kuɗi. To kana tsammanin wannan babu mas'uliya da za ta zo mishi ta samu shi dan wuya? Har yanzu bai aure ba. Ka san wannan? Har yanzu Dangote bai da mata, ba ku sani ba. Saboda haka kaga ashe kenan ba abu ne mai sauƙi ba. Ashe kenan ba shine kamalar ba. Mun ɗauki wancan kamalar ne mun aje a nan wurin. Akwai kamalar ne shi yasa muke tafiya, amma kasancewa mun jahilce ta, shi yasa sai muka aje ta a mukami, a mukamin siyasa, a dukiya. Yan matsalolin da suke gaban mu sai mu ɗauka, in dai suka kau, in na duk kuɗi ne, in ya kau kamala ta samu. In na siyasa ne, in na kai sarki kamala ya samu. Kila ka sarkin Kano kafin ya kai sarkin Kano ba abin da yake so irin ya hau kujerar nan. Da ya hau kujerar nan yanzu kuma yau ba abin da yake so irin mai irin ya saura a ciki, ya saura a kanta, kar a tsige shi. Amma kafin ya hau ya yi tunanin a tsige shi? Amma yau an taso da zance a tsige shi, yanzu hankalin shi ya zo. Ko yanzu ya je ya ba da haƙuri, ko wasu sun shigo an ce a nan Kaduna an yi jalsa, an ce an kwantar, an dakatar. Iyakanta kenan. Yanzu yan siyasa ba ƙyale shi za su yi, za su yi ta juya shi da irin wannan magana. Ko da zai tsira, za su yi ta juya shi, ba za su bar shi shi ya wasa, ya yi amfani da daman shi a lokacin zaɓen su. A ƙarshe, innaka kadihun ila rabbika. Me muke neman hakika? Shine suke cewa hakikanin Allah muke nema. Sai Allah ya bace mana, shine muke tsammanin shi a wayannan guraren. Bal sai Tabatabai yana gaya mana, yake ce a'a, muna neman arziki ne da baya karewa. Lokacin da kaga mutum yana neman kuɗi, yana neman kuɗin da ba zai kare ba ne. Saboda haka da mo ya samu, da mo kuma zuciyar shi ta ta'allaka ya ƙara nema.
Saboda wannan din yana barazanan karewa, ya ce yana neman arzikin da baya karewa. Da babu arzikin da baya karewa da bai nema ba. Hakikanin arzikin da baya karewa shine wa? Shine Allah. Ƙarshe Allah yake nema. In mulki yake nema, yana neman mulkin da zai zama absolute power. Mai absolute power, da babu absolute power din da bai neme shi ba. Wa yake da absolute power? Qul Allahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha. A ƙarshe mulkin ma da wani yake yi, Allah ne ke bashi. A shi Allah ne ke absolute power. Saboda haka a ƙarshe innaka kadihun ila rabbika kadahan famulaqi. Yake cewa a gwagwarmayan da ɗan adam yake yi ne, muqaddiman addu'ar nan, a gwagwarmayan da ɗan adam yake yi zo na addu'ansa, bai da makamin da ya wuce addu'a a gwagwarmayarsa. Fi kadahihi menene alhatami na al-haqq subhanahu wa ta'ala. Qala rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya faɗa dan ya tabbatar da abin da ya faɗa: ala adullukum ala silahin yunjikum min aduwwikum wa yadar rizqakum. Ashe bana shiryar da ku zuwa ga wani makami wanda zai cetar da ku daga makiyinku, sannan ya yalwata muku a arzikinku, bai dinga barin arzikin na zuwa ba? Qalu na'am, suka ce na'am ya rasulullah. Qala tad'una bil layli wan nahar, ku yi addu'a dare da rana, fa inna silahal mu'min ad-du'a. Saboda makamin addu'a, makamin mumini shine addu'a. Mumini bai da wani makamin da ya wuce addu'a. Ko mai kake nema a duniya nan, kar ka yadda ka ji ka samu wani abu da ya raba ka da addu'a. Kar ka yadda ka ji ka samu wani abu da ya raba ka da addu'a. Ko mai ka samu a duniya nan, kar ka saki addu'a. An gane wannan? Wa du'aul iftitah, yanzu mun gama magana game da addu'a gaba ɗaya. To du'aul iftitah al-jalil al-mazamin, wanda ma'anonin sa maɗaukaki ne, allazi yaftahu bihi al-mu'min umsiyat shahr Ramadan, wanda mumini yake buɗe yammacin watan Ramadan da wayannan addu'o'i din, al-mufa'amatu bil iman wan nur, wanda ke cike makil da imani da haske, wa ta'at da biyayya. Shi menene wanda aka siffanta din a nan wurin? Al-mufa'amati, addu'a ne ko a shahr Ramadan ko umsiyat? Tambaya na darasi ne wannan. Yace al-mufa'amati, wanda ke cike, sai mene? Sai tasniyan sa in kun lura ta al-mufa'ama bil iman, wanda ke cike da imani, wan nur, da nur da da'o'i. To nan ya faɗi abubuwa uku a baya. Du'a al-iftitah ya faɗi na ɗaya, jalil mamin, haka ne? To sannan kuma sai ya ce umsiyat, ko yammacoci, jam'i umsiya, yammaci. Sai ce shahar Ramadan. To wanne ne a cikin su yake nufi? Na ɗalibai, Malam Ibrahim ya ce al-mufa'amatu, wanda ke cike da, wanne ne yake nufi cikin ukun nan? Ko dai addu'a ne mufa'am, ko shahar Ramadan ne mufa'am, ko kuma ya zamanto mene, ko umsiyat. In ka lura da ta'anisi da yayi, da haka na ba ku littafi ba, ku yi ƙoƙari ku mallake shi. In kuka lura da ta'anisi al-mufa'ama, duk cikin abubuwan da ya ambata babu mu'annasi a cikin Larabci in ba umsiyat ba. Addu'a da sai dai ce al-mufa'am, ba al-mufa'ama ba. Da shi ke nufi. Shahar Ramadan namiji ne a wurin Laraba, saboda haka da sai dai ce al-mufa'amu, al-mufa'amu. Innahu qad aqbala alaikum shahrullah bil barakati wa wane ne za ka gane? In dai za a siffanta wata din, to da namiji za a siffanta shi, amma sai ce al-mufa'ama kenan umsiyat, yammacin mai azumi, yammacin mai ibada ta azumi wanda ke cike da da'o'i. Saboda yammaci ya zo, a lokacin ne ka kai azumin, a lokacin ne zaka yi addu'a kana Allahumma inni laka sumtu ala rizqika aftartu mane faqabalni ma fataqabbal minni ma qaddam, faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu. Bayan ka faɗi wa taqabbal minni waghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu innaka antas sami'ud du'a. Haka ne muke ba da a lokacin buɗe baki ko wani abu mai kama da haka nan. Haka ne? To saboda haka nan kaga yammacin nan na watan Ramadan, jam'in yammaci, tunda yammaci muna da jam'in shi a Hausa, yammacoci kenan za a ce ko sai a Hausan Kaduna. Yammaci, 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 yammatai, umsiyat, wanda mumini yake buɗe umsiyat shahr Ramadan al-mufa'ama, wannan umsiyat din wanda ke cike bil imani, da imani, wa nur, da haske, wa ta'at, da biyayya ga Allah subhanahu wataala, la yakhruju an hadhihi al-qa'ida. Wannan addu'a din baya fita daga wayannan ka'idojin da muka faɗa a baya. Shi ma makaminka ne wanda zaka amfana da shi, ko ya ƙunshi dukkan waɗannan abubuwan da ake faɗa ciki, kamar yadda shehi zai faɗa. Haka ne? La yakhruju an hadhihi al-qa'ida al-mubaraka, baya fita daga wannan ka'ida da muka ta faɗa a baya. Nahika an maddihi li jusur al-alaqa al-wa'iya. Kuma ƙyale ma banda wannan ma, banda a gefe kuma yanda yake faɗaɗa mene mad, faɗaɗa gadar alaƙa tsakanin mene, tsakanin bawa da Ubangiji, alaƙa wa'iya. Me addinin da bai da wayewa, dan uwa, gashi na Allah ne amma bai wayewa. Imam Ali ce yana wahalshe ne.
Yace ba mutum biyu ke cutar da ni: alimun mutahattikun wa jahilun mutanassikun. Jahilun mutanassikun, ibadar da babu wayewa a cikin ta, hatta ilimi idan babu wayewa a cikin shi yake zama. Ko da ke a ɗabi'an ilimi ne argument dina, a ɗabi'an ilimi yana wayarwa ne. A ɗabi'ar ilimi, in ya cika ilimi yana wayarwa ne, ilimin addini yana wayarwa ne a ɗabi'ansa. Amma wani lokaci ana baka busasshen ilimi, kana samuwa daga wurin wanda bai waye ba, saboda ana ta musallamat ne kawai ake ta maimaitawa, musallamat, musallamat ake ta maimaitawa, babu mustajiddat sababbi. Wani lokaci mutawatirat, abin da ya zo ta hanyar, ta hanyar, ta hanyar, ta hanyar, ana ta maimaita maka. Kamar yadda Malam Abdul Jabbar ke faɗa mu burin tafsirin, zai ce abu da yake maimaita tsawon shekaru da sunan tafsiri, saboda ka baya canzawa. La yusminu la yughni min ju'i, wannan zance na ne, bai canza komai. Saboda ka mutumin yau inda wannan tafsirin zaka bar shi, ba zai canza maka komai ba. Saboda ka addinin musulunci, na daɗe ina faɗa muku wannan, inda wannan tafsirin ne bai nuna Alqur'ani, a ce shi ita ce mu'jizar da ta fi kowace girma ta manzon Allah, ta yaya Alqur'ani ya zamanto ya fi mu'jizar zubar ruwa a nan gurin, in dai da wannan fasarar da ake yi da ita? To Abu Jabbar ya faɗi wani abu, kuma hakikanin shine aqidar mutum tuni jarrada Alqur'ani da Ahlul Bait haka zai baka da busasshen littafi la muhtawa lahu. Sai ka shigar da Ahlul Bait cikin Alqur'ani sannan, saboda da su biyun ne abokan tagwaici ni tarikum fikum sakalai. Da zaran ka bar Ahlul Bait, Qur'ani sai ya zamanto ga nan sai kai ta jin shi kamar tatsuniya yake, gaban barge yake, ai ta faɗan wasu abubuwa scientifically wanda ba daidai ba. Na amma Alqur'ani da Ibn Abbas ya ce inna Alqur'ani yufassiruhu zaman, ka gani zamani ne mai kyau, haqa'iq suna bayyana. Lokacin da aka saukar da Alqur'ani, manzon Allah ya riske abubuwa da daman gaske, amma ba su yi applying a lokacin sa ba. Saboda haka wanda aka saukar musu a zamanin su ba su ga abubuwa da yawa. Wanda suka zo daga baya sai ga ma'anar Alqur'ani na ƙara bayyana, rana tana ƙara wucewa ne mu'jizan Qur'ani ya kamata yana bayyana. Amma idan muka karanta shi bil wa'i, to addu'an iftitahi na ɗaya daga cikin abin da ke buɗe ma mutum alaƙa wa'iya, wayayyar alaƙa bainal marbubi war rabb subhanahu wa ta'ala, tsakanin wanda ake shugabanci hake ne da kuma rabbu da shi Ubangiji mai gudanar da komai na ɗan adam. Haka ne, alaƙar lati tastadirru fiyudatul barakat, alaƙa wadda da ita ne take saukar da fiyudodi na Ubangiji. A cikin babin mun ce fiyudat, da aka daga naka samu faida. Alfiyudat, albarkan da ke sauka na ma'anawiya shine ma'anan faida. Alfiyudat jam'in sa, yake saukar da albarkatoci masu yawa, wal barakatil ilahiyya, da kuma albarkatoci na Allah. Wannan kace albarakat zai iya ɗaukan maddiya na zahiri, alfiyudat kuma zai iya ɗaukan albarka na badini, albarka na ma'anawiya, shine ma'anan fiyudiyat al-ilahiyya na Ubangiji, wanda fiyudat din al-ilahiyya ne, barakat din ma al-ilahiyya ne. Litan sala alal mu'min, dan su zo su lulluɓa mu'mini, wa taghsilu adrana nafsihi, su wanke duk wani datti wanda ya addabi mu'mini. Addu'a ka take haka ne, kama yaghsilu al-matar al-munhamir ash-shajar, kaman yanda ruwa mai yawa, al-munhamir, kaman yanda ruwan sama mai yawa in ya zo ya yake ma bishiya, yake jika ta, wanke ta sarai. To haka nan addu'a yake sauka ga mumini ya wanke shi sarai, ya raba shi da matsaloli. Wa aidan yatadammanu du'a al-iftitah mubarak, haka nan du'a al-iftitah mai albarka ya ƙunshi mai jawanib irfaniya mushriqa. Ashe kenan yana daga abin da zai fito mana da shi, tunda a cikin gabatar da wannan littafin ne yake faɗan hakan. Ya ƙunshi mene? Ya ƙunshi du'a al-iftitah janibobi na irfani masu haskakawa. Ya atabiru al-mujtama' al-imani bi amass al-hajati ilaiha, wanda ana ɗaukar cewa mujtama' na imani, al'ummar mumine suna da tsananin buƙatar zuwa ga wannan irfanoni din. In an ce irfani, ma'arifa na musamman shine ma'anar irfani. Min al-ma'rifa, ma'arifa na musamman shi ake kira irfani. Haka ne? To jan wanda zai baka ɗaya daga cikin su shine du'a al-iftitah min qabil ma'rifatillahi, kaman sanin Allah ta'ala. Al'umma na buƙatar sanin Allah ko ba ta buƙata? Al'ummar da bata yi imani da Allah ba. Yau ka ɗauki ƙasa guda ɗaya wanda ta saura har yanzu imani da Allah matsala ne a cikinta. Ƙasa ƙwaya ɗaya, wacce ce ita? A gwamnatance, ba al'ummance ba. Ƙasa ƙwaya ɗaya wanda imani da Allah tana da matsala da shi a siyasa, China. Ita ta saura. Da Russia ne ke jagoranci, yanzu China ce ta dawo tana jagorancin gurguzu a kile zuru. Saboda haka yau ka ɗauki matsalar duniya, matsalar duniya, matsalar menene? Matsalar product na China. Har kuma yau an kasa a gano wai menene yasa China take shiga irin wannan. Yanzu za ka iya tashi ka je ka tafi inda as far as kai za ka yarjejeniya da wasu wani product da aka yi shi mai kyau, ka ce a maka jabin shi a baka.
In wani ya amfani da shi a China, za a mai hukuncin kisa, hukunci har na kisa a wasu abubuwan. Abin da za su yi ma hukunci, wani hukuncin kisa a kansa, amma wani ne sun ce ai wani ne ya zo ba da kuɗi ce a masa, saboda haka su ba ruwansa. Rashin imani da, amma imani da Allah zai haifar maka la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Duk abin da kake so makanka da baka zama mai imani ya zaka zo ma dan uwanka. Da haka nan a theology ma, a theology na comparative studies na theology, zaka ga suna ce maka abin da aka gina musulunci ma akan sa shine wannan: la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kamar yadda suna cewa Christianity an gina ta ne akan soyayya da gafara, afuwa. To shi kuma musulunci an gina shi ne akan soma wani abin da kake so ma kanka da kyautata makotaka. Sun ce shine jigo, wato abin da aka ɗora karantawa, duk karantawa musulunci akan nan yake kawai. Kuma karantawa Christianity akan afuwa, dan ya ce in an mare ka a gefen dama ka ba da hagu, a ƙara mari, mubalaga akan afuwa da gafara. Mu ma addinin musulunci ma akwai gafara da afuwa, amma kuma a lokacin da za su yi amfani, amma lokacin da za su sangantar kuma ya zama laifi ne. Ba a gafara a lokacin da zai sangantar. Wani wa man itada alaikum fa'tadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Akwai wani da bil misl za a koma masa da irin, sai dai Allah baya son ka kara haka, amma gafara Allah ya fi son shi. To da ya fita yana ɗaya daga cikin abin da zai wa al'umma ta san Allah, a daidai ku su san Allah. A ƙarshen za su gina hukuma da zamantakewa da iri za su gina ta tauhidi za su gina. Jamhuriyar Musulunci ta Iran ne za ka mai aka gina ta akan tauhidi. Kai ka taba ganin da ka gina? Har Saudi Arabia ta kasa da da'awar tauhidin ta, amma ta kasa gina siyasa ta akan tauhidi. Siyasan ta gaba ɗaya kan ilhadi ne, siyasan ta gaba ɗaya kan kafirci ne. Bai na an ce ana tana ce tana yanka kan mutane, kan wa take yankewa? A ina ne musulunci ce ka yanke kan wani? Suna sa mutane suna datsa wuyansu ba? A ina aka ce ku datsa wuyansu? To sai ce sahabi wani da sahabi wani, ina aikin sahabi wani da aikin sahabi wani zama da ma'asumi ne shi, ko shi ya kai wayi, ko shi manzo Allah bai hukunci ba. Inda ake kashe mutum ta hanyar takobi yan wurare ne kaɗan, yan wurare ne kaɗan. Sannan kuma hatta dabbarka da zaka yanka ana ce ka ji tausayin ta, ka bata ruwa, kar ka yanka wannan a gaban wannan. An ba musulunci ba wannan ne ke karanta wannan. Amma kusa talabijin ana ɗaukar mutum ana filla kansa, wai a kira mu yan Boko Haram garin da suka je yaga nan suke zuwa su mana su a kakaba hannun mutum a riƙe malam. Mu na mu gashi so analog in ma ka ɗauka kan na Saudi Arabia din, gatari za a sa da wata zandareriyar wuka malam. Bana wani yana turo mana cewa don Allah, don Annabi ka din turo mu wannan abubuwa. Shi kuma abin da yake mishi sha'awa, an ana yanka hannu ɗin an zo an riƙe, ko jama'a ana Allahu akbar. Su kansu talakawan da aka sa su aka sa su suna kallo, an ke ƙasar da zukatansu. Sai an yi aiki da yawa kan waɗannan kafin su farfaɗo. In ba haka nan ba, yanzu aka dawo zamantakewa kuma matsala da zama ma al'umma yanzu. Wata rana yan tajdid wai suna neman suna, lokacin suna faɗa da yan harka da malai Zakzaky, suna son su galabta hankulan jama'a, shine suka haura cikin abin wani mutum ya zagi manzon Allah, riƙe shi a goron dutse. Saboda haka suka haura suka je suka kashe shi, suka yanko kai shi, suka saka a jaka, suka zo masallacin Juma'a, ranar Juma'a fa. Sannan ana wa'azi, to jama'a assalamu alaikum. Kuma jama'a sun fi zuwa gurin su saboda fushin abin da barazu suke musu, to su kuma suna son su fanshe, saboda haka ko ba dan Allah ba sai su je can. Kamar yadda abubuwan nan suka dinga faruwa dai a duk wannan addu'a da ake Buhari da wani ne kai ka wannan addu'o'i lokacin wancan kar yanzu fa ba rashin lafiyan ba ne ya tafi. To na wannan addu'an da Allah ya taimake muka kashe wannan, shi yasa yanzu kaga ba shiru kafin ba. Amma wancan karan kai ka ce abun nan addu'a ma har da gayya ana haɗuwa da sauransu, ana son a bugi shi an ci. Saboda mene? An yada hoton yan wasu, tsohon hoto ne ba an yada a lokacin ana kasa. Saboda haka suka ce to jama'a assalamu alaikum, wannan maki na Allah wanda ya zagi manzon Allah, ana ta abin nan a faɗi tashi a je a abin nan, to Allah ya sa an zartar masa da hukunci. Yan Boko Haram ne, tamamin yan Boko Haram ne. Da aka ranar da aka je nan JCI, wani abin nan ban mamaki, wai a rahoton JCI wai sun bar Shiism sannan sun bar extremism. Na ce ba inda suka bar extremism, a ina? An fa ƙarfin su ne kawai dai waɗanda suka shige su yan siyasa da su wane ne sun yi neutralizing din elite, amma yanzu a kwakwalwansu Boko Haram ke cika. To mutum dai a nan mai sunanka, makocin ka nan garin bai tafi ba, mai sunanka ba sunan ku ɗaya ba, ba kun san shi ba, yana cikin shugabanni na Boko Haram, ba ku sani ba. An ce Shekau ya harbe shi da kansa saboda shi bai da ringa kai hare-hare a cikin, kuma wannan albarkacin menene? Albarkacin kusanci da yan uwa ne da ya samu wannan tunanin, albarkacin wannan ne.
Inda bai kusanci da yan uwa ba, ko wannan tunanin ma ba zai samu ba. Alal akalla eh ka an ce Shekau ya cire bindiga ya harbe shi da kansa saboda baya san asaba. Yan uwa wannan mutane kawai yan tajiri sai suka buɗe jaka kawai sai suka zaro kai. To ba jama'a sai aka zige mutane aka dinga gudu ana shafan gayyar maimakon a to daga lokacin suka sule ma jama'a. Ka ɗauko kan ɗan adam ka da haba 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 haba, ai abin bai ba, abin bai ba, ai ba cikin ba a Magadishu muke rayuwa ai ta da ko a Bagadaza da kirke kafin kai ga wani in tashi hankali tashi hankali sai a ce wata anguwa Magadishu sunanta saboda tsabar tashin hankali. Ai lalura ce take sa kaga ashlal na ɗan adam. Ai ba yaƙi ne ba muke cikin sa ba. In a ce ana cikin yaƙi ne, mai yaƙi zai iya ɗaukan wannan, amma talaka faran hula ka ɗauko irin wannan. Ala kulli hal, barakat na Allah suna sakowa su wanke mutum. Addu'an iftita yana ɗauke kuma da janibobin da zai mai da mutum mutum, ya haska masa imani ta wata nahiya. In dai ku suka dawo masu imani, sai al'umma ta zama mai imani, ta zama tana da ma'arifa na Allah, ma'arifa na tauhidin Allah, wanda shine umda gaba ɗaya. Arifi da sufi ba abin da yake so tauhidin Allah. Manufar sufi dungun a isa zuwa ga tauhidi. Ya shehi, na ga kana dariya ne, an taɓo babun ku. Sufi abin da yake so gaba ɗaya da arifi shine tauhidi. Manufarsa na ɗaya da na ƙarshe shine tauhidi, ya isa zuwa ga tauhidin Allah, umkin tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala, yawan hada Allah komai. To du'a iftita tana daga abin da za mu koya a ciki, mu'alajati mas'alatul ghaib. Du'a iftita tana daga abin da za ta magance mana mas'alar gaibu wa shuhud da abin ɓoye da bayyane, wal imanu bil akhirah. Ko kuma du'a iftita zai buɗe mana janibin imani da ranar lahira, ila akhirih, zuwa ƙarshen abin da du'a iftita ta kunsa. Wa min muntalaq muhalat tafsir wa tawdih wa sharh wa tahlil, a ƙoƙarin tafsiri wa tawdihi da bayyanawa, wa sharh da sharhi, wa tahlil da tahlili, warware abu, irin warwaren kitso shine tahlili. Hadha du'a, a yi ma wannan addu'a din akan wannan hanya din, a wani ƙoƙari na yin wannan hadha du'a azim, na wannan addu'a mai girma, naza ubayna yadayka mawdu'ul kitab, shine muke miƙawa a bisa hannunka kai mai karatu mawdu'ul kitab. Da haka yana ɗaya daga cikin abin da na ji nauyin shi a rashin kuɗi da ake ciki, cewa akalla ka karanta wannan baka miƙa ma kuma jama'a ba, alal akalla akwai wani a hannu, duk da dai an dawo, za a dawo min da abina, ba kyauta na ba da ba, haka ne ko? To amma dai alal akalla ƙwaya uku ko in ce ƙwaya huɗu na ni ma da riƙe ɗaya, haka ne? To gashi nan an miƙa maka a cikin hannunka wannan littafi. Menene yake? Mustallun wa muqtabasun, da muqtabasun da mustallun duk ɗaya ne. Min majmu'atu muhadarat, an ciro shi ne, an yanko shi ne, an kuma amfana da shi ne daga majmu'a na muhadarori, gungu gungu na muhadarorin samahatul marja addini, na marja'in addini kenan. Ashe a mihrabin marja'i muke, a mihrabin marja'i muke, wanda ya sharhin da sharhin da za mu karanta marja'i ne, marja addini, haka ne. Alqaha alal musallin ayatullah al-uzma Sayyid Muhammad Taqi al-Mudarrisi, wanda Sayyid Muhammad Taqi al-Mudarrisi yayi sharhin. Kana qad alqaha, ya kasance ya yi wa'annan muhadarorin al-musallin ga masu sallah khilal shahr Ramadan, kuma a lokacin watan Ramadan ne al-karim, am a shekara ta 1403. Yau muna ta 1400 da na da 30 da 30 da ne, haka ne, da takwas. Yau da 38 muke. In ka da ukun nan, kaga kana zancen shekara 30 da wani abu yayi. Dama ya daɗe yana marja'iya, shi ya daɗe ma dai yana malami, yana malanta, yana ɗaya daga cikin wayayyu masu tafsirin Qur'ani, masu talifa talifa da dama. Ko kanin shi kawai sai da Hadi Mudarris, na ina da littattafansa, babu laifi. Ko kaninsa kawai ka ɗauki littattafansa, bai cika shekara 40 bai yana da littafi 100 kafin ya cika shekara 40. Yanzu ya zama Ayatullahi Hadi Mudarris, shine shugaban Tajammu'ul Ulama na Iraki gaba ɗaya, shine shugaban ƙungiyar malamai na sunna da na shi'a gaba ɗaya na Iraki, kanin wannan marja'in. To shi ya daɗe yana tafsirin Alqur'ani, da ina da nasa saurari tafsirinsa tun ina Gana ta hanyar sidoji. Akwai wanda wani ana kiran shi Bukari Sano, ya zauna a makarantar da suka ƙirƙira a Tehran. Sun yi makaranta a Tehran da ai. To ya zauna a wannan makarantar na wasu shekaru, to ya karu da su sosai. Ko huɗu ba za ka ga yana kwaikwayon sa, huɗu ba za ka ga da kyau. To na samu ƙasar na Sheikh Said Hadi, na Said Muhammad Taqi Mudarris, na saba da shi da maganganunsa da yawa kafin in zo in san yayi sharhin du'a al-iftita. Ban sani ba sai daga baya baya, zuwa bara ne na san yana da sharhin du'a iftita. Ina da sharhohin du'a iftita, amma na zaɓa muku wannan yafi.
A shekara ta 1403 na hijira ya gabatar wa sigat, sannan aka yi siyagar abun, wato abu na lacca in ana bukatan a mai da shi littafi sai an yi siyagar. Wa nushirat fi kitabin, sai aka yi siyagar sa, sannan aka yada shi a cikin littafi Addu'a Mi'rajir Ruhi, sunan shi Addu'a Mi'rajir Ruhi wa Minhajul Hayat. A cikin watan Muharram shekara ta 1405 aka yada. To wannan gashi nan Ta'ammulat fi Du'a al-Iftitah, za ku gani a baya. Samahatu Ayatullahi al-Uzma As-Sayyid Muhammad Taqi al-Mudarrisi shine mawallafin littafin. Muqaddaman nashira aka ce, zan ce bi musabati at-taqdim, suna roƙon Allah ya kaddama mana. Za ku tarar da addu'an farkon sa yana Bismillahir Rahmanir Rahim. Sharhi kawai za mu yi goban karatun Allah ya kai mu, sai mu buɗe addu'a da yanzu gashi nan ƙarfe 4 har da 'yan mintuna. Allahumma inni aftatihu sana'a bihamdik, amma shi ya zaɓi sana'u, ban san dalili ba har yanzu. Na ta ƙoƙarin kafin yanzu dan shiga dan menene zaka ce aftatihu sana'u, kuma haka ya faɗa, amma dai bai da irabi ba. Allahumma inni aftatihu sana'u bihamdik, dan me zai zama sana'u? Dukkan littattafan addu'a da muke karantawa a tsawon shekaru muna cewa Allahumma inni aftatahu sana'a bihamdik. Ana aftatihu fi'li da fa'ilin sa aftatihu, al-fa'il mustatir taqdiruhu ana, sai maf'uli. Me nake buɗewa? As-sana'a. To maf'ulun bihi mansubun ne, nan kuma suna ne mu'rabi. Saboda suna mu'rabi zaka iya jujjuya shi, zai iya ɗaukan wasali kasa, zai iya ɗaukan rufa, zai iya ɗaukan wasali bisa, ba dalilin da zaka mai da shi a bashi a rufansa. Abinda ba za ka iya juya shi ba mabuni shine zaka bar shi, sai kai da irabin sa da a mahallin kaza misali. Amma wannan yana iya ɗaukan da irabi, har yanzu na kasa sani, amma dai zan bincika in har cikin watan Ramadan na san wani abu zan dawo ga muku dalilin da yasa ya ce as-sana'u. Da haka a littafi za ku ga as-sana'u, amma addu'o'i mu nan karanta Allahumma inni aftatihu as-sana'a bihamdik, haka yake a cikin nusuhat. Allahumma inni aftatihu as-sana'a bihamdik wa anta musaddidul lisawab minnik wa aiqantu annaka anta arhamur rahimin fi mawdi'il afwi war rahmah wa ashaddul mu'aqibin fi mawdi'in nakali wan naqima wa a'zamul mutajabbirin fi mawdi'il kibriya'i wal azama. Allahumma azinta li fi du'aika wa mas'alatik fasma ya sami'u midhati wa ajib ya rahimu da'awati wa aqil ya ghafuru da'wati asrati ya ghafuru asrati. Fa kam ya ilahi min kurbatin qad farajtaha wa mu'min qad kashaftaha wa asratin qad aqaltaha wa rahmatin qad nashartaha wa halqat bala'in qad fakaktaha. Alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh sahibatan wala walada wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhilli wa kabbirhu takbira. Alhamdulillahi bi jami'i mahamidihi kulliha ala jami'i ni'amihi kulliha. Alhamdulillahi alladhi la mudadda lahu fi mulki wa la munazi'a lahu fi amrihi. Alhamdulillahi alladhi la sharika lahu fi khalqihi wa la shabiha lahu fi 'azamatihi. Alhamdulillahi al-fashi fi al-khalqi amruhu wa hamduhu, الظاهر بالكرم مجده, الباسط بالجود يداه, الذي لا تنقص خزائنه ولا تزيده كثرة الأداء إلا جودا وكرما، إنه هو العزيز الوهاب. اللهم إني أسألك قليلا من كثير مع حاجة بي إليه عظيمة، وغناك عنه قديم وهو عندي كثير وهو عليك سهل يسير. اللهم إن عفوك عن ذنبي وتجاوزك عن خطيئتي وصفحك عن ظلمي وسترك على قبيح عملي وحلمك عن كثير جرمي عندما كان من خطئي وعمدي أطمعني في أن أسألك ما لا أستوجبه منك، الذي رزقتني من رحمتك وأريتني من قدرتك وعرفتني من إجابتك، فصرت أدعوك آمنا وأسألك مستأنسا لا خائفا ولا وجلا، مدلا عليك فيما قصدت فيه إليك، فإن أبطأ عني أتبت بجهلي عليك. Wata ruwaya ɗin atibtu bi jahli alayk, amma atabtu nan ya fi wato kalmomi ne kawai, kunce lahan ne, alhan na Larabawa, wani na daga atab ne, atab na zargi na suka, haka ne. To wani ya ce atibtu, ne ya ce atabtu, shi wannan ya zaɓi atabtu bi jahli, haka ne. La khaifan wala wajla wala fa in abda anni atabtu bi jahli alayk wa la'alla alladhi abda'a anni huwa khairun li li'ilmika bi aqibati al-umur, falam ara mawlan karima akbar ala abd al-la'im minka alayya ya rab, innaka tad'uni fa uwalli anka wa tatahabbabu ilayya fa atabghadu ilayk wa tatawaddadu ilayya fala aqbalu mink ka'anna li at-tatawwul alayk. Wata ruwayoyin fa ka'anna li akwai fa'i, amma ya zaɓi ka'anna liya, amma a wani ruwayoyin fa ka'anna li at-tatawwul alayk falam yamna'aka dhalika, a wata ruwaya thumma lam yamna'aka dhalika, wasu sumna ne babu fa, thumma lam yamna'aka dhalika, a nan ko ya zaɓi fa, falam yamna'aka dhalika min ar-rahmati li wal ihsani ilayya wat tafaddul alayya Bijudika wa karamik farham abdakal jahil wajud alaihi bi fadl ihsanik innaka jawadun karim. Alhamdulillahi malikal mulk mujril fulk musakhkhir riyah faliq al isbah dayyan ad-din rabbul alamin. Alhamdulillahi ala hilmihi ba'da ilmihi, walhamdulillahi ala afuhi ba'da qudratihi, walhamdulillahi ala tul anati fi ghadabihi, wa huwa qadirun ala ma yurid. A wata ruwayan wa huwa al-qadiru ala ma yurid, akwai alifin da lam, shi ya zaɓi ɗaya ruwayan wa huwa qadirun, saboda haka ya zaɓi mai tanwini. A wata kuma babu tanwini, akwai ma'arifa ne, wa huwa al-qadiru ala ma yurid. Zai faɗi dalilin da yasa ya zaɓi wannan, wa huwa qadirun ala ma yurid. Alhamdulillahi khaliqul khalq basitur rizq faliqul isbah aw faliqul isbah ذي الجلال والإكرام والفضل والإنعام الذي بعد فلا يرى وقرب فشهد النجوى تبارك وتعالى. الحمد لله الذي ليس له منازع يعادله ولا شبيه يشاكله ولا زهير يعادله، قهر بعزته الأعزاء وتواضع لعظمته العظماء فبلغ بقدرته ما يشاء. الحمد لله الذي يجيبني حين أناديه ويستر علي كل أورة وأنا أعصيه ويؤذم النعمة علي فلا أجازيه. فكم من موهبة هنيئة قد أعطاني وعزيمة مخوفة قد كفاني وبهجة مونقة قد أراني فأثني عليه حامدا وأذكره مسبحا. الحمد لله الذي لا يهتك حجابه ولا يغلق بابه ولا يرد سائله ولا يخيب آمله. الحمد لله الذي يؤمن الخائفين وينجي الصالحين ويرفع المستضعفين ويدع المستكبرين ويهلك ملوكا ويستخلف آخرين. والحمد لله قاسم الجبارين مبير الظالمين مدرك الهاربين نقال الظالمين صريخ المستصرخين موضع حاجات الطالبين معتمد المؤمنين. الحمد لله الذي من خشيته ترعد السماء وسكانها وترجف الأرض وأمارها وتموج البحار ومن يسبح في غمراتها. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي يخلق ولم يخلق ويرزق ولا يرزق ويطعم ولا يطعم ويميت الأحياء ويحيي الموتى وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. Sai ta bata bayyana koya mana wannan ya zo nan wurin sai ke ce mana an yi wani mutum a Iraki ya ana sa shi yana karanta addu'a har a gidan rediyo. To shikenan a wannan wurin yana kuskure sai ce alhamdulillahi allazi yakhluqu, yana fada wala yukhlaq, sai ce wa yurzaqu wala yarzuq wa yut'am wala yut'im. Yace ya zama kafirci duk ya ji ya komai. Allah wanda ake ciyar da shi baya ciyarwa, Allah wanda ake azurta shi baya azurtawa. Aka ce ai wannan ma'anan kafirci ne, al-kufr fil ma'ana ba al-kufr fil aqida ba, tunda bai san abin da yake ba. Saboda haka a ma'anansa kufur ne. Saboda haka sai an kiyaye wurin wasu sula musamman a irin nan babun, dan in aka canza to ba kawai ba zai fitar da ma'ana ba ne, a zai akasta ma'anan ne. Alhamdulillahi allazi yakhluqu, shi yake halitta, wa lam yukhlaq, ba halicce shi ba, wa yarzuqu, shi yake arzikawa, wala yurzaq, ba a azurta shi, wa yut'imu, shi yake ciyarwa, wala yut'am, shi ba a ciyar da shi. Alhamdu wa yujibu wa yumitu al-ahya wa yuhyi al-mauta wa huwa hayyun la yamutu bi yadihi al-khair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma salli ala Muhammad. Kaga ɓangaren salati bayan hamdala mai yawa wanda ya kunshe bayanai a gurin, sannan sai zo salati wanda shi ma za mu yi bayanin sa. Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika wa aminika wa safiyyika wa habibika wa khiratika min khalqik wa hafiz sirrika wa muballigh risalatika afdala wa ahsana wa ajmala wa akmala wa azka wa anma wa atyaba wa athhara wa asna wa akthara ma sallaita wa barakta wa tarhamta wa tahannanta wa sallamta ala ahadin, ba ala Ibrahim ba kawai, ala ahadin min ibadika wa anbiya'ika wa rusulika wa safawatika wa ahlil karamati alayka min khalqik. اللهم صل على علي أمير المؤمنين ووصي رسول رب العالمين عبدك ووليك وأخي رسولك وحجتك على خلقك وآيتك الكبرى. شيني babban ayar Allah wannan bal azim. A cikin tafsiri da muka yi na mata wasu shekaru da suka wuce mun wuce nan, amma ya tasa'alun an naba'il azim, ɗaya daga cikin tadbiqin fassarorin ayan ba iyakan fassaran kenan ba, shine zancen Imamu ala kan shi naba'ul azim ne. To shine nake ga ma yan uwa mata, na ce musu in wani bai san naba'ul azim ba ne mu mun sani. To na faɗe shi shekaru nawa da suka wuce, yanzu ya zama naba'ul azim ko bai zama ba? Bin Imamu ala cikin sa'a ta Najeriya a Kaduna, yanzu shi Antar Ali ya zama naba'ul azim ko bai zama ba? Ya zama naba'ul azim. Amma ya tasa'aluna an naba'il azim. Kaga ta dabiki in ka zo za ka ga duk abin da manzo Allah ya faɗa kan Imamu Ali alayhi salam.
Zaka tarar cewa ko baka gane shi ba, to wani lokaci zai zo ka gane shi. Haka ne. Anin nabai azim. Wane ne nabai azim? Amirul mu'minin. Saboda haka Imam Zainal Abidin a nan ya kira shi wan naba'ul azim. اللهم صل على أمير المؤمنين ووصي رسول رب العالمين، عبدك ووليك وأخي رسولك وحجتك على خلقك وآتك الكبرى النبأ العظيم. وصل على الصديقة الطاهرة فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين الزهراني نقال. وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة. وصل على أئمة المسلمين. Dan ka san shi dan Imam Hussein ne. To saboda haka yanzu shi kanshi ya shiga ciki, ba zai ambaci kanshi ba. Sannan kuma ƴaƴansa waɗanda za su yayi wasici da Imam al-Baqir salamullahi alaihi. Sannan kuma shi kanshi yana cikin wanda suka yi wasici da sauran imaman da wato nassosin imamancin imamai salamullahi alaihi za mu ɗauka, za ku ga manzo ya faɗe su da sunayen su duka. Imam Ali ya faɗe su daga kan Imam Hassan har zuwa Imam al-Mahdi. Imam Hassan ya faɗa daga Husaini har zuwa Imam Husaini, ya faɗa daga Zainal Abidin har zuwa Imam Zainal Abidin, daga Bakir ya faɗa, haka Bakir ya faɗa daga Sadiku har zuwa ƙarshe, saboda sauran sun wuce. To amma zai faɗe su a matsayin wanda suka wuce. In zai yi wasici da waɗanda za su zo, yana faɗa su, ya ce ɗan shi kai ma ɗanawa ne, shi kuma ɗan shi ne, shi kuma ɗan shi ne, haka zai kawo. To a nan ya kawo sunan dukkan imamai ɗin, gashi nan daga kansa, sai bai faɗi sunan shi ba, ya ce a'immatul muslimin. Ya faɗi daga kansa, ya fara da sunansa a matsayin shi na imami wanda kuma nassi ya zo magana a kansa. Yake cewa salli ala a'immatul muslimin. Ali bin Husayn shine ke furta. Ali bin Husayn wane ne shi kenan? Imam Ali Zain al-Abidin wa Muhammad bin Ali wa Ja'far bin Muhammad wa Musa bin Ja'far wa Ali bin Musa wa Muhammad bin Ali wa Ali bin Muhammad wal Hasan bin Ali wal Khalaf al-Hadi al-Mahdi hujjatika ala ibadika wa umanaika fi biladika salatan kathiratan da'ima. To salati ka san ya ce har zuwa al-Hadi al-Mahdi, har zuwa Imam Mahdi. To akwai ziyara na Mahdi, salati na Mahdi shi kansa ya keɓe, wanda zaka ringa ziyarar Imam Mahdi kana masa salati na musamman. Allahumma salli ala wali amrik Imam Mahdi al-qa'im al-mu'ammal wal adl al-muntazar وحفه بملائكتك المقربين وأيده بروح القدس يا رب العالمين. اللهم اجعله الداعي إلى كتابك والقائم بدينك، استخلفه في الأرض كما استخلفت الذين من قبله، مكن له دينه الذي ارتضيته له، أبدله من بعد خوفه أمنا يعبدك لا يشرك بك شيئا. اللهم أعزه وأعزز به وانصره وانتصر به وانصره نصرا عزيزا وافتح له فتحا يسيرا واجعل له من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم أظهر به دينك وسنة نبيك حتى لا يستخفي بشيء من الحق مخافة أحد من الخلق. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة. A nan دولة كريمة دولة Imam Mahdi yake tare ita kake roko. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله وتذل بها النفاق وأهله وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم ما عرفتنا من الحق فحملناه وما قصرنا عنه فبلغنا. اللهم المن به شأتنا dawa da Imam Mahdi, saboda duk zancen shi ne, daular sa ce wannan. Saboda haka nan bihi nan wurin za mu zo mu sharhi sa. Allahumma almun bihi sha'athana wa sh'ab bihi sada'ana wartuq bihi fatakana wa kathir bihi qillatana wa aziz bihi dhillatana wa aghni bihi ailana wa qad bihi an mughramina wajbir bihi faqrana wa sudd bihi khallatana wa yassir bihi usrana wa bayyid bihi wujuhana wa fukk bihi asrana wa anjih bihi talabatina wa anjiz bihi mawa'idana wastajib bihi da'awatana wa atina bihi su'lana wa ballighna bihi min ad-dunya wal akhirati amalina وآتنا به فوق رغبتنا يا خير المسؤولين وأوسع المعطين. اشف به صدورنا وأذهب به غيظ قلوبنا واهدنا به لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. وانصرنا به على عدوك وعدونا إله الحق. آمين. Lafazin Imam Zainul Abidin. Amin. Zancen Imam Zainul Abidin. Kuskure ne ka ce wai Imam baya faɗan amin, wai amun ne. A'a, ba amun ba ne, kuskuren fahimta ne. Amin har za a warware maka shi da larabcin shi, ma'anansa ma menene larabci ne. Ilah alhaqqa amin. A ƙarshe ma zai faɗa haka. Allahumma inna nashku ilayka faqad nabiyyina. Lokacin tsanani, lokacin da za mu yi wannan addu'a za mu yi tarkizi, amma dai da a duk inda za mu yi addu'a insha Allah daga sati mai zuwa za mu ringa yi a nan ko daga ranar Alhamis za mu ringa yin addu'a a nan. Za mu yi tarkizi da zan kira mu zuwa ga tarkizi da hada hankali da hada zuciya akan mene, akan wannan. Haka wanda za su yi addu'an a lokacin da za ka yi a gida kai kadai ko a lokacin da za ku yi da jama'a, ku hada hudurul qalbi, kuna kai shakawa. Yanzu a wannan halin da muke ciki shakawa din tafi ƙarfi. Allahumma inna nashku ilayka faqad nabiyyina.
Rashin annabinmu. Wa ghaibata wali salawatuka alaihi wa ala alihi, wa ghaibata waliyina Imam al-Mahdi, wa kasarata aduwina, ga makiyanan sun yawaita ko'ina, wa qillata adadina, ga ƙarancin adadinmu, wa shiddatal fitani bina, ga yawan fitintunu iri iri, wannan ya kare ya gobe wancan ya fito, wannan ya bullo ya gobe wancan, wa tazahurar zamana alaina, da yanda zamani, kowane zamani zai zo mana da tashi da wata matsala zai zo mana, zamani ya zo against us gaba ɗaya. Wa tazahurar zamana alaina, fa salli ala Muhammadin wa alihi, wa inna ala zalika bi fatahin minka, kai kadai zaka iya fatahi a wannan, tu'ajjilu, wanda za a gaggauta shi, wa bi nasrin wa bi durrin takshifu, wa nasrin tu'izzu, wa sultana haqqin tuzhiru, wa rahmatin minka tujallilnaha, wa afiyatin minka tulbisnaha, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wannan yana cikin ko baya ciki? Wasu ruwayoyi sun ce du'a iftita ta kare daga nan a wasu ruwayoyi. Ko a cikin Mafatihul Jinan za ku ga wannan fakara din, Allahumma bi rahmatika fi salihin fa adkhilna, ya sa shi a'a, Allahumma ƙari ne, wannan ƙari ne gaskiya. Wa qafa sa'iluna bi babik, amma wannan yana ciki. Allahumma bi rahmatika fi salihin fa adkhilna, wa fi illiyin farfa'na, wa bi ka'sin min ma'in min aynin salsabilin fasqina, wa min al-hur al-ain bi rahmatika fazawwijna, wa min al-wildan al-mukhalladina ka'annahum lu'lu'un maknun fa aqdimna, wa min thimar al-jannati luhum at-tayr fa at'imna, wa min thiyab as-sundus wal hariri wal istabraq fa albisna, wa laylat al-qadri wa hajj baytika al-haram, wa qatlan fi sabilika fa waffiq lana, wa salih ad-du'a wal mas'alati fastajib lana, wa idza jama'at al-awwalina wal akhirina yawm al-qiyamati farhamna, wa bara'atan min an-nar faktub lana, wa fi jahannama fala taghul lana, wa fi azabika wa hawanika fala tabtalina, wa min az-zaqqum wad-dhari'i fala tut'imna, wa ma'a ash-shayatin fala taj'alna, wa fi an-nari ala wujuhina fala takbubna, wa tarwaya fala takubbuna, wa min thiyab an-nar wa sarabil al-qatran fala tulbisna, wa min kulli su'in ya la ilaha illa ant bihaqqi la ilaha illa anta fanajjina. Iyakan ƙarshen du'a iftitaki kenan. Duk abin da ake karawa a wasu littattafai, har a Mafatihu da ya zo ilahi wa qafas sa'iluna bi babik wala zal fuqara bi janabi, kaga wannan ya sa shi a ƙarshe ne, daga masumi ne kwa dora, amma ba a cikin du'a iftita ba ne, wato an jona shi ne a ƙari, amma wannan shine du'a iftita. Dan haka za mu shiga sharhin shi a ranar Alhamis, amin, ranar Juma'a. Ranar Juma'a insha Allah, ranar Juma'a ne nake nan tare da ku. Ranar Juma'a za mu zama insha Allah tare, kuma za mu ɗauki wannan fakara ɗin har zuwa Allahumma inni aftatihu sana bihamdik wa anta musaddidun lis-sawabi bimannik, wa ayqantu annaka anta arhamur rahimin fi mawdi al-afwi war-rahma, wa ashadd al-mu'aqibin fi mawdi an-nakal wan-naqma, wa a'zam al-mutajabbirin fi mawdi al-kibri wal-azama. Allahumma azinta li fi du'aika wa mas'alatik, fasma ya sami'u midhati, wa ajib ya rahimu da'awati, wa aqli ya ghafuru asrati. Fa kam ya ilahi min kurbatin qad farajtaha, wa humumin qad kashaftaha, wa asra wa ورحمة وأسرة قد أقلتها، ورحمة قد نشرتها، وعلقة بلاء قد فككتها. Wannan shine zai ɗauke mu shafi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Za mu shafi biyar, a na shida zai gama. Kun ga a zaman da za mu zo next za mu yi insha Allah. Allahumma azinta li fi du'aika wa mas'alatika, fasma ya sami'u midhati, wa ajib ya rahimu da'awati, wa aqli ya ghafur asrati. To wannan shine zai ɗauke mu ragowar shafi na shida, sai shafi na bakwai farkon shi za mu je fa kam ya ilahi min kurbatin qad farajtaha, wa min humumin qad kashaftaha, har zuwa wa halqatu bala'in qad fakaktaha. Zai ɗauke mu a shafi na bakwai, me na takwas, mun gama wannan fakarar gaba ɗayan ta kenan. To in Allah ya yarda, yayin da nake so a zama uku da za mu yi, awa ɗaya da rabi rabi, ya zamanto mun kammala wannan fakara din. Sai ya zamanto wancan zuwan mun ɗauki tauhidin Allah. Shi ya ce a wannan babin godiyar Allah ne. To akwai godiyar Allah a cikin iftita kenan. Wannan ita ce du'a iftita. Ku ringa karanta ta a duk farkon ayyukan watan Ramadan da za ku yi. Kafin ma ku yi salloli, sallolin kowace rana za ku yi. Jiya raka'a huɗu, na aika maka da text, ka gan shi? Yawwa, jiya raka'a huɗu shine ma akwai ayyukan da yawa ne. Mafi sauƙi raka'a huɗu, inna anzalnahu raka'a kafa 20 20. Na gani yanzu akwai masu ƙoƙarin aikawa ta cikin abin nan, duk wanda ya gani da Allah ya yawwa ta WhatsApp, yawwa, to yanzu ana yayyadawa. To akwai masu sauƙi, akwai masu tsanani. In wannan zai maka tsanani 20 20 din, sai ka raba 20 din a cikin raka'a huɗu, biyar biyar. Kaga inna anzalnahu, inna anzalnahu, kila ka tashi latti, kila bai wuce kai raka'a ɗaya ba ko raka'a biyu lokaci yayi. In ka ce za ka yi raka'a 20 20, in kana son ka abin nan din shi da daddare farkon daren za ka yi, daga 11, 12 za ka iya yin abinka, wato kafin kai bacci. In ya so in ka tashi lokacin, akwai du'an iftita, abin nan, wane ne yake da suna, kafin iftita, kafin asuba ne yake wannan. Da asuba in ka tashi bayan ka yi sahur, akwai irin addu'o'i, du'aul baha, Akwai du'a'in Abu Hamza As-Samali. Kaga ya kamata da asuba akwai daidai faɗin lokacinka, ko ka karanta Abu Hamza ko ka karanta Albaha. Amma wannan na hajiya din ne zaka karanta shi, ba matsala. Duk wanda ya samu ka karanta, wato kada lokacin ya wuce ba mu amfana da shi ba. Mu amfana da wannan tsakaninmu da Allah. Ibadan da kai ta tsakaninka da Allah ya fi kima. Amma wannan ana son iftitaha ya zama al'adan yan shi a tun a zamanin zamana daban-daban suna haɗuwa suna karantawa. Yana ɗaya daga cikin magaman su, kamar da Kumail, kamar da tawassul. Du'a iftitaha na ɗaya daga cikin abin da suke taruwa ana musu dan ana ilmantar da su. Wani zai tashi ya ilmantar da su akan ko abin da ta kunsa ko akan wani babu. Domin ma nan bana insha Allah abin da za mu kenan. So na kammala muqaddima kuma na karanto nassinta. To wannan nassin shine zai kai mu rabin shi, kila mu wuce rabi a wannan shekaran baɗin muna da rai, kuma sai mu ƙarishe, sai mu buɗe wani addu'a din. Ina ganin zai zama Abu Hamza As-Samali sai za mu, ko kuma ɗauki ƙananan addu'o'in Ramadan na yau da gobe wanda ake yin su yi shi, amma na fi ganin Abu Hamza As-Samali insha Allah. Sallallahu ala rasulillah wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وعلى آل.